Bismillahir Rahmanir Rahim. Ga gibi da kasa Adam da shaitan ko?
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى. ذلك خير، ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون.
Abin su ma ya ci ga saboda ƙarin bayani na kisa Adam da shaitan. Ya bani Adam, an kace ya ku ƴaƴan Adam. Kada anzalna alaikum libasan, to lalle mun saukar muku wani tufa wanda za ku rufe al'aura ku da shi, kuma abin ku rufe mutuncin ku da shi. Ay khalaqna lakum bi tadbiratin samawiyat, mun yi muku, wato mun saukar muku, mun halitta muku da shi na Allah, wa asbabun nazilati min hada, sababba wadanda sun sauka daga sama, kalmar kamar ruwan sama don a samu auduga, wal katani, ko kuma a samu katani ko kasusi na gashin tumaki, wa gaira hada wani su. Mun saukar muku libas wa libasan tufafi tushabihu libas abuwaikum, wanda ke ya daidai da tufafin ubannin ku fi ganin cikin aljanna. Lokacin da Adam da uwa da abin Hawwa suka cikin aljanna, wato Allah ya yi musu wasu tufafi waɗanda yake ya rufe al'aurar su da shi. To lokacin da abin nan, lokacin da sun kaci wannan iske, shi kenan sai tufafi nan sai suka zube. To yanzu mu ƴaƴan Adam, Allah ya saukar muna waɗannan abubuwa na tufafi don mu rufe jikinmu, kamar irin su ne ga Adam kan da abin nan da rufewa. Yuwari sawatukum warisa, wato Allah na rufewar a cikin duniya sawatukum, wato al'aurorin ku, warisa kuma ya zan kawa gare ku. Ai huwa ma yatazammalu bihi min athiyab, mutum abin da zai kawa na tufafi. Wani ba su taɓa ganta khair, amma kuma tufafi waɗanda yake na tsoron Allah shi ya fi ko wani irin abin nan, shi ya fi tufafi bin shaitan. Kun ga wato idan mutum ya bi Allah, ai ya rufe mutuncinsa, ana girmama shi. To waɗannan tufafi na bin Ubangiji, na bin dokokin Ubangiji, su suka fi tufafin bin shaitan. Domin in mutum ya bi shaitan ya shi kenan komai arzikinsa, komai tufafin da ya sa ga jikinsa ba a ganin shi da girma. An ne ba shaitan allazi yakashifu an auratikum, wato shi shaitan shi ke kuren yawa al'aura ku, aw libasu taqwa allazi yuwafiqu shari'atu ahli abin nan tsoron Allah da daidai da shari'a, zalika khairu min thiyab al-khuyala, ya ko aji wannan da mutum zai yana takama. Allazi yakashifu an al-kibar, wanda yake yana nuna kana sawa kana takama, mutane na gane ake kai ne girman kai ne. Ka abin nan, ka kawo irin wasu tufafi kana tafiya kana takama kana ɗaukar kai, wasu tsawiya kuma zuciyarka ba ta kware ba ce kenan. Zalikal bayan, wannan bayani da an kai na kissar khuruj Adam, da Adam daga aljanna, wa naz'il libas ana kuma shaytan ba sai tsore sai da tufafi gare su, an ga ya tsore sai da tufafi daga gare su. Laysa ka bihi ma maliku za an abin da yasa an ka ɗaya da waɗannan tufafi da Allah ya samu sun ka zube, domin sun ci abin da Allah ya hana su ci. Wa bayan anna al-amalu yushabihu tauba fi sitr aurati sahibihi fi dunya, kuma aiki na ƙwarai, aikin da mutum ke yana daidai da tufafinsa, kamar yadda aikin ka na tufafi ke rufe ma al'aura, haka nan aikin ka na ƙwarai yana rufe ma al'aura, a sai mutumin kirki ne. Kun gane, in baka yi na ƙwarai ba, za a ga ai ba mu ai mugu mutum ne, gashi gashi. Wato wannan tufafi na ayatu la na ayoyin Ubangiji, ay dalail qudratihi la'allahum yadhakkarun, ko za su tuna wa yu'minuna bihi, fa yu'minuna fi imani fihi iltifatun an al-kalami. Da an ce wali ba su taqwa zalika khairun min ayati llahi la'allakum tadhakkarun, sai an kace su mutane la'allahum. ثم ذكر تعقيبا آخر, ga wani kuma dai ƙarin bayani da ta Adam tahziran li banihi, don tsoratar da ƴaƴansa. Fa qala
يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة، كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما. إنه يريكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
To ƙarin bayani ne da kisar nan ta Adam da shaitan. Ya bani Adam, Ya ku ƴaƴan Adam, la yaftinannakum shaytan, kada fa shaytan ya fitine ku ya ja ku zuwa ga hanyar da ba ta kware ba, ai la tattabi'u, kada ku bi shi, fa tabtu muku fitinu wa yukhrijukum min ni'mati rabbikum, har ya fidda ku daga ni'imar ubangijin ku wanda ya yi muku. Kama aka ga baykun, kamar yadda ya fidda ubanku da uwarku min aljannati, daga aljanna. Kada ku bi shi har ya fidda ku daga ni'ima kamar yadda ya fidda uwa da uba daga aljanna. Lokacin da ya fidda uwa da ya fidda Adam da matarsa daga aljanna, wato yanzu wa anhuma libasuhuma, wato Adam da ya ci wannan iske sai tuwahin sun ka faɗi. Shi kenan yana ɗiba ganye yana sawa da jiki don ya rufe al'aura. Sai in ya sa sai ya so ya amke ya hirge ya jefar don a gan shi tsirara. To duba wanda ya muku wannan. Yanzu wa anhuma libasuhuma, yana hirge wa tufafin su daga gare su. Ni ya kuma su asan don ya nuna musu al'aura su. Yana da ita duba. Yana da ya eho ku duba. Innahu yarakum huwa qabiluhu, wato shi shaytan yana ganin ku shi da abin nan mutanen sa, junudu rundunar sa. Wal qabilatu al jama'atu thalathatun fasa'ida min qawmin shatta, mutane daban-daban, wato ni ƴaƴansa da waɗanda ba ƴaƴansa ba, duk suna nan suna jayayya da ku don su hidda al'aura abin nan. Ya hasira ta mahu, suna ganin ku inda ba ku ganin su. Lilla tsafata a jasadihim, domin su jikunkunan suna sun ɗauki ne ba ku iya ganin su. Aw adana alwanihim, ko kuma ba su da launi da jiki, don haka wato ba ku iya ganin su. Inna ja'alna shayatin awliya, kuma Allah ya ce mu mun sanya shaytanu sun zama masoya a awanan mataimaka wa qurana abukan yawo lilladina la yu'minuna, ga waɗanda ba su imani billahi. Duk wanda bai imani da Allah ba shi da abin da Allah yake so, shaytan a abokinsa. Saboda haka duk wani da yasa yana tafiya ana ganin sa tsirara. Kun gane ko? Wa bi ahkamihi, da hukunce hukunce. Wanda ba ya imani da Allah, ba ya imani da hukunce hukuncen Allah, to shi ma tsirara yake, abokin shaytan ne ko da ina ya shiga yana tafiya ana kallon su tsirara. To ci gaba. Wai da fa
وإذا فعلوا فاحشة قالوا وجدنا عليها آباءنا والله أمرنا بها. قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون.
To wai da fa alfahishan, su dai masu bin shaytan ko da yasu sun ka aikata wani abu wanda ba ya da kyau, kamar sun kai kafirci wa tawafin bil baiti uratan, kamar kuma abin nan sabon musulunci da taho, wato abin nan Ka'aba, sai abin nan Qurayshawa su ce duk wanda ya yi laifi cikin tuhan da kasa ka yi laifi ciki ba za ka je wai ɗakin Ka'aba da shi ba, saboda haka sai dai ka yi abin nan tsirara, ko kuma ka yi haya tufafin suka abin nan ka sa ka kewaye ɗakin Ka'aba. Kun gani don abin nan don amfanin kansu. In ba ko ya zo, wato bai da ikon shi ya shi abin nan shi kewaye ɗakin Ka'aba da tufafin sa, sai su ce tufafin abin nan tufafin laifi ne, saboda haka ko dai ka yi tsirara ko kuma ga tufafin mu kai haya. A to ina wani sani. To wai da faru fahishan, sannan yan su abin nan kafirai sun ka aikata abubuwa waɗanda ba su da kyawu kamar irin wannan, su dole kewaye ɗakin Ka'aba tsirara, ko sun kai wani laifi, la na tsofi siyabin a kai Allah ya wato suna ta ba su tawafi cikin zuwa da sun kafa ma Allah wani ko an hana su an kace abin nan ba shi ya ko wani to akai abin nan. Aw kullu dhanbin ma yukhalifu ad-din al-haq idan hu an, ko kuma ko wani laifi sun kai, ba su da ba duk mutanen musulmi waɗanda yake masu bid'a, dan kace dan me kuka yi wannan? Qalu wajadna alaiha abana, ai ma iska ubannin mu haka suke yi, sai a ce a hana mu abin da ubannin mu ke yi, fa kaka da yana mun koyi da su ne. Wallahu amara da kuma suna cewa Allah ne ya umarce mu, tunda uwaye mun iska ubannin mu na yi, wato kenan wannan umarnin Allah ne. Ko in tajju bi amrayn, sun yi hujja da al'amari biyu, wato ga in sun aikata wani abu wanda ba ya da kyawu da qalilal abai. Na farko su ce mun iska ubannin mu na yi, don haka muke yi. Wal istira'u ala Allah, sannan kuma sun ka ƙarya suke daga Allah ne. Kun gane ko ku canza al'adun ku da kuke wanda ta shari'a ta nafsa hana ba ya halatta kace don na iska uwaye na ana yi ko ubanni na na yi shi da kai yi. Kun gane? Kullum ka ce musu inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah ba shi umarni da yin alfasha da yin zunubi. Ata quluna Allah ma la ta'lamun, za ku faɗi abin da ba ku sani ba ku jingina ga Allah. Annahu qala hu wa abu kusan Allah ya faɗa kana masa nan ku faɗa ku ce Allah ya aikata su don kuna son ku yi na zunubi.
Daidai ne? To ba daidai ba. Ko baban mutum ko kakansa yadda yana yin wani abu wanda ya saba ma shari'a, ba ya halatta gare shi yayi kuma ya hujja da cewa wai Allah ya saukar da shi, sai in ya gani da littafi. To ci gaba.
قل أمر ربي بالقسط وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون.
Fariqan.
فريقا هدى وفريقا حق عليهم الضلالة. إنهم اتخذوا الشياطين أولياء من دون الله ويحسبون أنهم مهتدون.
To wa ba da an ankara alaihim al-iqtida bil aba, bayan wasu ayoyin da na gabata, wato an wa mutane musun koyi da ubanni alal batil bisa ga ƙarya, wal iftira'i ala Allah da shi kaga ƙarya ga jingina ga Allah, abin da ba ya da kyau ko jin abin nan ko ƙarya a ce abin dan dai ubanni na yi, a ce ai tunda mun iska ga ubannin mu kuma wato Allah ya faɗa. Wato bayan an ce musu wannan bai da kyau, da ahu ila haqqi, Allah ya kira su zuwa gaskiya. Wa qala yake qul amara rabbi, an ka ce annabi ya ce muna amara rabbi bil qist, Ubangiji na yayi umarni da yin adalci, wato kenan zama zamantakewa kai komai abin da adalci shi za ka yi. Sannan kuma wa qimu salata, ku tsaya da sallah, wa qimu wujuhakum, ku tsaya da fuskokin ku inda kullu masjidin, ga kowane masallaci, ai aka da su lahu sujudakum, ku tsarkake ma Allah cikin sujuda ku, kar ku duka ga kowa sai ga Allah. Wad'uhu, ku kira shi, mukhlisina lahu din, kuna masu tsarkake addini gare shi ne shirka da kafirci. Kama ba da, kamar yadda Allah ya fara halitta ku, walam takunu shay'an, ba ku zan komai ba, walam yakun hunaka irtibatuhum bi aba'in wala abna. Lokacin da Allah ya halitta ku, sannan mutum bai san ubansa bai san uwarsa ba, ba abin da ya hada su, daga baya ne an hada su wani hada wani. To kama ba da ku, kamar yadda Allah ya halitta ku san sannan ba da uwaye ba, to haka nan yanzu da uwaye ku sun ka haɗe ku kuma sun ka hidda ku, haka nan ka umi ku kuke komawa. Kun gane ko? Ai yu'idukum ahya wa mashi kurayu yawmal qiyamah, ranar kiyama, ba da cewa ga ubanni ba. Dan yanzu lokacin da ka tashi da kabri da wani uba ne, ba wani uba ba wata uwa. Fariqan hada, wasu jama'a Allah ya shirya da su, hatta alaikum wa fariqan, amma wasu jama'a hatta alaihim dalala, wa ta qatata wa zaba akan su, innahu takhadhu shayatin aw la su sai riƙe shaytanu su ne waliyansu, su suke bi min dunillahi, wato sun bar Allah, sun ɗauka wato waliya su ke taimakon su, wali shaytan shi awwaliyan su ke taimakon su, ko kun shaytanu su ne waliyan su wannan da ke taimakon su. Wato kun san a wato ali abu abin da aka ce ma wali ne taimako, kun gane? Wato gairi shi, wato sun wato wasu masu taimako wanda ba Allah ba. Bi ragamin iktida'i bil abai, kuma wato abin nan kuma suna koyi da ubanni, suna jinginawa haka nan. Wa ya sabuna na mutan suna ga san wato su masu shiriwa ne tunda suna yin abin da ubannin su ke yi, ko da yake ubannin su ba a san hanyar su ba. Allah ya sauka. To ci gaba ya bani.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Ya bani Adam, ya ku ɗayan Adam, ku zo zinatakum, ku riƙi kawar ku, ai ma ya sura aurata, ku riƙi abin da ke rufe wa al'aura ku inda kullu masjidin, kowane masallaci, wato lokacin sallah, inda salatu wa tawafi. Wato ku sa tufafin ku, kar ku ce a waɗannan abin mun yi laifi da su ba za mu aiki da su ba sai dai wasu. An san wasu ba wanda yake yayi ne dafa ai wankewa ake yi kawai. Wa kulu wa shrabu, kuma ku ci a duk abin da aka halatta gare ku, wa shrabu, ku sha ma su ku abin da kun kaso matuƙar dai Allah ya halatta shi. Wala tusrifu, kada kuma ku ƙetare haddi bi tahrim al-halal, haku dole mai da abin da aka halal haram, ko kuma abin da an haram ko haram da shi. Shine bi tahrim al-halal aw bi ta'dil al-haram, ko ku ƙetare haddi zuwa ga haram. Wato kenan an ce ka ci abinci da yuharrimuna ala anfusihim fi ayyam al-hajj al-lahma, lokacin hajji ya shiga, wato ba a cin nama. Har yanzu abin kiristoci, wato kiristaniti ne, wato abin nan in ran lahadin su ba su cin, wato in lokacin da suke a azumi, wato ba a cin nama sai dai kifi. Wa da kuma haka na ba su cin romuwa. Wa ankara Allahu alaihim zalika, Allah ya musu wannan. Wa qala ya ce qul.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
To abin nan, nasara suna azumi, amma sun ka canza ran azumin su, sai da ce a'a, nama abba a ci kawai shi dai, amma sai a ci abinci. Ka ce man harama zinata Allah allati akhraja li ibadihi, wane ne ya hana kawar Allah wanda ya fitar da bayan sa min libas na tufafi? Babu tufahin da an ƙauna sai wato alhariri kawai, wa tayyibat, da abubuwa masu daɗi, min rizqi, na abinci. Wani hiya lil ladina amanu, su abubuwa masu daɗi da tuwahi masu kyawu asalin su an yi su don waɗannan imani suna a duniya, na rayuwar duniya, wato don mu masu imani an kai. Amma wa in sha kawai fiya gairu, kun ga wannan da ba ma musulmi ba suna tarewa da mu, amma ta la saka yawmal qiyama, ranar kiyama mu dai za mu sa kenan. Allah ya samu abin ya samu cikin masu sawa. Kala saka yawmal qiyama, waɗanda yake su ɗai abda su ranar kiyama, domin wanda ba mu'minai ba an sun tafi babu abin, babu tawafin kware, babu kawa gare su, babu jin daɗi. Kazalika nufasil ayat, haka dai muke bayyana wa ayoyi, nubayyinu ha, mu bayyana su, misali zalika tafsil, kamar yadda muka yi wannan bayani. Amma li qaumin ya'lamun, ga mutane waɗanda ke sani, ya tadabbaruna, da ke kula da abin da Allah ya ce, fa innahum muntafi'una biha, domin masu hankali wanda ke kula da abin da Allah ya ce shine zai amfani da ita a waɗannan abin hukunce hukunce. To ci gaba.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
To kuma Allah ya ce ma annabi su ce inna ma harrama rabbi al-fawahish, wato Ubangiji na ya hana abubuwan da yake na alfasha, manyan zunubai kamar zina da sauran ayyuka na zunubi. Ma za mu au ma badana, abin da ya bayyana na ana manyan zunubai, ma badana, abin da ya koyi zaharu hawa sirruha, wato wanda a bayyana da wanda a koyi. Wal isma, kuma ya hana saba mai abin nan shari'a, ga yadda Allah yake ayi abu, mutum yayi yadda ya ga dama. Wal bagay an ala nasi, haka nan kai abin da zai rarraba kan mutane, shine bagai. Domin duk wanda ya karkace daga shari'a Allah ya ce mutane su wace kenan, don waɗanda gane ba za su bi shi ba, waɗanda suka yi abin kaga sai a yi kashi kashi. Abu da haƙƙa, wato ba da abin ba da gaskiya ba, shine zalunci kenan. Wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, haka nan ba ya halatta ku yi shirki da Ubangiji abin da bai saukar da hujja akan shi ba. Duk abin da bai ce ga hujja, duk abin da ba ka iya ga hujja ne na yi, to kada ka yi shi, sai dai in ka san yadda Allah yake a yi. Wani wani yake ka hori kaza, tambayi ina ya gani. Wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu, kuma Allah ya hana ku ku faɗi abin da ba ku sani ba. Min tahrimi malami haram na haramta wa abin da bai haramta wa gairi da wannan duk abin da yake baka san yadda Allah ya hukunta shi ba, to kai magana akan shi. Kun gane ko? To wa idza kana al-amru bi tahlili wa tahrim bi yadillah, in ya zan al'umarni da halattawa abu ko haramtawa ga hannun Allah shi dai, faka zalika ajalul insani fi intihai inda haka na ajalin mutum, ba wanda ya san lokacin da za mutu mutum zai mutu sai Allah. Wato ajalin karewar rayuwar mutum ga hannun Allah yake. Aw ajal ummati min an-nas, ko duk waɗanda samu mulki kamar sun rayu kenan, su ma akwai lokacin da za a amsa mulkin, wannan ajalin amsa mulkin yana da hannun Allah. Intiha ya amriha, wato ga na karewa al'amarin al'umma, wannan duk bi billahi wa yana da hannun Allah shi dai. Wa man sha'a falyu'min billahi, duk wanda ke so shi imani da Allah, wa yattabi tariqa wa hanyar shi. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya so kuma shi kafirce shi abin nan shi, wa yattabi tariqa shaytan, shi hanyar shaytan, hatta ya ce hu ajalu, har lokacin da ajalin sa zai zo masa, sannan shi nadama, haythu la yanfa'u nadam, lokacin da nadama ba ta amfani. Don haka yake wani kullu ummatin ajal.
ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
To wani kullu ummatin ajal, ko wata al'umma tana da ajali, ko wata al'umma an ka ɗaukaka ta zan shugaba, to akwai lokacin da za ta rushe. Ai sababin rushewa barin abin da Allah yake. Kun gane ko?
Fa idza jaa ajaluhum, in ajalin mutane ya taho na rayuwarsu ko kuma na ɗaukakar su, la yasta'khiruna sa'atan, ba su jinkiri ko sa'a guda, wala yastaqdimuna, ko ba yiwa a ɗauki ajalin nan, abin nan, a ɗauke rayuwar nan ko a ɗauke ikon da an ka ba su, wato gabanin lokaci, ko da abin da sa'a guda, sai dai lokacin ya zo. La yastaqdimuna alaihi, ba su gabata gabanin shi a amsu, sai dai lokaci ya zo. To ci gaba.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي، يقصون عليكم آياتي، فمن اتقي وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
To ya bani Adam, ya ku ƴaƴan Adam, in ma ya ce nakum rusulun, wato lalle abin da manzanni za su zo muku, manzanni waɗanda Allah zai aiko, wato waɗanda kuma daga cikin ku ne Allah zai zaɓi manzanni ya aiko su don su gaya muku yadda abubuwan da nake son a yi. Yaqusuna alaikum ayati, suna ba su labarin ayoyi na hukunce hukunce na. Faman ittaqa, ka duk wanda ya kare kansa daga kafirci, wa aslaha fi'lahu, ya gyara aikinsa, fala khawfun alaihim, to su babu tsoro gare su, Allah ba zai yi walakanta su ba, wala hum yahzanun, kuma don suna yin bakin ciki ba fil akhirati, ga lahira ba za su yi nadama ba. Saboda haka wato in kana son ka zauna lafiya, ka mutu lafiya, ka tashi lafiya lawan, to bi abin da Allah ya ce kawai. To ci gaba.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To wallazina kazzabu bi ayatina, waɗanda sun ka ƙaryata game da ayoyin mu, sun ka ƙaryata, sun ka ƙin hukunce hukuncen da mun ka ce wasai wanda sun ka iska ubanni na yi, wa sakabaru, sun kai girman kai an haga bari, ay falam yu'minu bi, ba sun imani da ayoyi ba da hukunce hukuncen Allah, sun ka bari suna bin abin da sun ka iska ubanni na yi na al'ada. Ulaika ashabun nar, waɗannan su ne abokan wuta, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne cikin wutan nan, ba su bari, domin in mutum bai yarda da hukuncin Allah ba kenan ya fita daga musulunci. Allah ya tsare mu. To faman azlama.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
To faman azlamu, wane ne fi zalunci? Wato kenan ba wanda fi zalunci bisa ga wanda ya ƙaƙa ƙarya jingina ga Allah. Wani tara Allah ta zama ƙaƙa ƙarya jingina ga Allah, ba wanda ya fi zalunci, sai dai ai daidai da shi. Binisbati sharik wal walad ilayhi, wato jingina wa abokin tarewa na bautawa zuwa gare shi, ko sai yana da ɗa. Aw hukum aw hakama bi tahmilin, ko ya ce wannan halal ne alhali abin da Allah haramta, aw tahrim, ko haramta abin da Allah ya halatta. Wani nisbatu illa sunna jingina zuwa ga Allah, wane ne ya fi zalunci? Sai dai ai daidai da shi. Aw kaza da ayati, ko a ce ga abin da Allah ya ce cikin Qur'ani, ga abin da Annabi ya yi bayani, duk da ya karyata. Ulaika yanalun nasibun min al-kitab, masu karyata wannan to za su zauna rayuwarsu kamar yadda Allah ya kaddara musu cikin lauhul mahfuz, za su zauna su ci abincin da suke ci, su yi dan rayuwar da suke ta duniya, wato kamar yadda Allah ya hukunta cikin lauhul mahfuz an kaddara musu. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, sai lokacin da mala'iku manzannin mu masu amsar rai suka zo musu, ya tawaffawna su zo musu suna dan iya su karɓi ransu. Qalu aina ma kuntum tad'una, sai su ce, wato su ce musu, ina abin da kun ka zan kuna bauta ma min dunillahi da ba Allah ba, ko zai taho ya tsare ku daga an asalan ku? Qalu dallu anna, a ai sun bace muna, su waɗannan da muke bauta ma, al'adun nan da muke bi duk ta bace. Wato falam narahu, yanzu ba mu ganin su. Wa shahidu ala anfusihim, su shaida akan kawunan su inda mutu, lokacin mutuwa nan kanu kafirin. Kun gani kenan kafiri kafin ya mutu sai ya shaida shi kafiri ne kamin an kira sa, sannan a ce rai hito, wato rai na hitowa kuma yana kuwa da tsanani, babu abin babu sassautawa. Amin. Ci gaba.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار. كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء يضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
To qala ta'ala lahu, sai Allah ya ce waɗannan kafirai masu jin abin da suke so su ka ƙarya su jingina gare su, sai ce udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum, ku shiga cikin al'ummomi waɗanda sun ka gabata abin gabanin ku, min al-jinni wal insi, waɗanda yake cikin nar. Wato kenan wannan ya nuna shiga wuta ba lokaci guda ake shiga ba, wasu na farko su fara shiga sannan masu bi musu. Wato miyagun musulmi kenan, su za su shiga tare da na farko waɗanda yake cikin aljannu da abin da mutane waɗanda sun ka saba ma Allah, su shiga tare da su suna da cikin wuta. Kun gane ko? To kullama dakala ummatun, kuma lokacin da suke shiga cikin wutar, ko ɗan waɗannan sun ka shiga sannan bayan su wasu suka shiga, ko da yake wata al'umma ta shiga suka iske wasu, hata idan dara ku fi la'ana ukhtaha, sai ta la'ani ƴar uwarta. Waɗanda taho abin da suka fara shiga sai suka iske waɗanda fara gabana, sai ce Allah ya la'ane ku, kun kai mana sababin shigowa wannan wuta, ku mun kaji. Hatta idan dara ku fi ajina, har lokacin da sun ka haɗu duka cikin wutar, na farko da na tsaka da na ƙarshe duk a faɗi ciki, wato fi a cikin wutar jami'an gaba ɗaya su haɗu. Qala ukhrahum, sai waɗanda an na baya, waɗanda sun ka shiga da baya su ce lil ula, sai na farko, aw ula ulahu wa humul muttabi'una, aw da ajali ulahum wa humul muttabi'una, wato na farko da wato na ƙarshe su ce na farko, rabbana haula alaluna, ya Ubangiji ga waɗannan su ne suka kaddamu su, sun kai hanyoyi miyagun hanyoyi mun ka bi su, fa atihim azaban dufa min an-nar, ya Allah ka taho musu da azaba wadda ta fita mu ka ninninka ta wuta ta azabu, domin su ne sun kai mana sababin shigowa wannan wuri. Qala, sai Allah ya ce a li kullin da yake kowanne yana da ninki, ai kai ma kana da hankali da an ka tambaya an ka ce ni dan ba ka kai na hujja da Allah yake, sai ka bi kawai da kai dan yana ubanka ko dan yana malamin ka. Kun gane? Walakin la ya'lamu, ba sani ba, ba san haka ba, ba san ma da kulli fariqin, ba san abin da ko wani ba. Kun gane? To saboda haka to babu hujja ka ce malam wani ya faɗi wannan baka san abin nan gaskiya abin ba. Neman karatu wajibi ne har mutum ya zama shahidi da kansa kenan.
وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون.
To bayan da waɗannan na ƙarshe sun kace ma na farko Allah ka sa su cikin azaba, ka ƙara musu azaba da su sun ka karkatar da mu. Wato sai Allah ta'ala kullun da ya sannan su kuma na farko wa qalat ulahum, na farko su ce musu li ukhra su ce mana ƙarshe kama
Qalat ulahum, su kuma manyan na farko inda waɗannan yara sun ka zarge su, sai su ce li ukhra, su ce mana yara na ƙarshe, wa ma kana lakum alaina min fadlin, ba ku da wata daraja a kanmu, dan da annakum lam takfuru bi sababina, ba da sababin mu kun kafirta ba, wa nahnu wa antum sawa, da mu da ku duk daidai, mun kire ku kun karɓa ba da wata hujja ba. Qala ta'ala lam, sai Allah yake muku fa zuqul azab, ku duka kuɗin da azaba bima kuntum takasubun, da abin da kun kasan kuna yi na sana'ar abin nan zunubi. Fa zuqu ku dandana ku ci wato ke dan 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 azaba lafiya ne. To da ku ci ke ci gaba.
إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين.
To innal ladina kafaru bi ayatina, waɗannan na ƙaryata ayoyin mu, wato suka tsiyar da abin da Allah ya ce, wa takbaru, sun kai girman kai, anha, daga bari imani da ayoyi. La tuftahu lahum abwabu samai, ba za a bubbuɗe musu kofofin sama ba. Idza urija bi arwahi, lokacin da mutum ya mutu sai a taka da ransa. In mumini ne yana kamshi da zuwa a buɗe masa a wuce da shi. In kafiri ne yana wari, da ya saka kowa sama sai a rubewa daga can a sako shi ya faɗo. Wato ba a bubbuɗe musu kofofin sama lokacin da ake takawa da ransu ba da mutu bayan mutuwa. Fa yuhbatu biha ila sijjin, sai a mayar da su zuwa ga wani wuri da ake cewa sijjin, inda ake tara rayuka su baki irin ya talatin mun banda mu'mini fatu sahu lahum, sai a buɗe masa, wa yusadu bi ruhi, a taka da san ran fa ila sama'i, zuwa ga sama asabi ta bakwai. Wannan duka bai yiwa a fassara da ka kama wanda da hadisi ya faɗi haka. Wala yadkhulul jannata, su kuma waɗanda ya suka karyata ayoyin Ubangiji ba su shiga aljanna hatta yalija jamal fi sammi sai wani an samu jindi an sanya shi da kafa allura. Kun san jindi? Irin ka tayyar abin nan igiya wanda ake daure daure da ita. To in za a sa jindi cikin kafa allura, to za su shiga aljanna. A ba jamal, wato babbar igiya wanda ake daure doki da ita. In dai za a sa jinji cikin abin nan kafa allura, to za su shiga aljanna. Su kuma su jura wa huwa ghairu mumkin, wannan bai yiwa. Wa kadhalika dukhulum, haka nan shiga su aljanna bai yiwa. Wa kadhalika, kamar dai yadda mun ka saka musu na jazul mujrimin, muke saka ma masu yin laifi. Kun gane kun? Allah ya kare. To ci gaba.
لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين.
Lahum min jahannama mihadun, suna da shinhida daga jahannama, wato kenan shinhidar da suke kwantawa a kan ta ko suke hawa a kan ta jahannama. Wannan wajen ga wato kuma sama da su an rufe su da wuta. Aga ya to abubuwa masu riha minan nari da wuta, jamu gashi to abubuwa masu rihe su. Wa tanwinuhu iwadun min al-ya'i, gawashi ne asali. Wa kadhalika min zalimin, wato shinhida wuta, abin da ya rufe kuma sama wuta, haka kuma ake saka masa azzalumai duka. Allah kare ci gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
To amma waɗannan yi aikin ƙwarai fa, wallazina amanu, wanda sun kai imani da ayoyin Allah, wa amilu salih, sun kai aikata ayyukan ƙwarai, sun kai kamar yadda an kace. To ba sharadi ne sai komi kayi shi kwan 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 ba. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu kallafa ma rai sai gwargwadon iyawarka. Wato in mutum ya gwargwadon iyawarka, to ya yi aiki na ƙwarai. Ai aka sami al'amal na aiki wannan istiralun baina huwa baina khayran qabl wa huwa ulaika ashabuna, waɗanda na yi aikin ƙwarai gwargwadon iyawarsu, to su ne abokan aljanna, kun ji halin su masu dawwama ne cikin aljanna. To ci gaba.
ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون.
To wato su ya aljanna in sun shiga ga abin.
Aljanna yawa gare ta, saboda haka babu hasada juna, babu keta, ba komai. Don abin da ke sa keta da abin nan hasada, don abin ya yi kaɗan nan duniya, don haka kowa na ƙoƙari ya ɗan samu shi dai, amma can abu da yawa dai. Wanda ba na ma fi su dore mun ka ɗebe abin da aka ba su min gillin na keta, wato na hikidi da kin juna, wato irin wanda ke samuwa saboda ƙarancin abu. Kun gane? Kun ga yan sarki da yake sarauta guda ce, su yi ta faɗa. Amma da yanzu da yake ayyuka sun yi daban da sai kowa ya samu abin nan, a yi ta taimakon juna. Kun gane ko? Wato sai muka ɗaya da abin da cikin zukatan su min gillin na kina na hasada. Tajri min tahtihim al-anhar, shiga cikin aljanna ruwa na gudana daga karkashi, wato zuwa ga benaye. Wa qalu alhamdulillah, sai su ce godiya ta tabbata ga Allah alladhi hadana, wanda ya shirya da mu da haka ga wannan aiki, wanda ya kuma da mu cikin aljanna bayan an hidda mu, bayan an hidda kakanmu. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu zama iya shiryuwa ba da za mu hadana Allah, ba dan da Allah ya shirye da mu ba, ya aika mana manzanni sun ka shirye da mu. Mun gode ya Allah. Laqad ja'a rusul rabbina bil haqq, lalle manzannin ubangijin mu sun zo muna da gaskiya, sun ce muna abin da sun ka gaya muna mun ka yi, kuma suka ce za mu shiga aljanna, mun gani ya tabbata. To bayan sun yi wannan godiya suna jin daɗi, sai kuma a kire su, wa nudu, a kire su, an tilkum jannatu, wannan ita ce aljanna da aka gaya muku, uristu ba an gadar da ku ita, ba ma ce an kai an ba ku ba, don abin da kan gada ga baban ka kai ƙarfin naka ne, an gadar da ku ita, wato kenan har abada ta ku ce. Dan ne an ka gadar da ku ita? Bima kuntum ta'malun, don abin da kun ka zan kuna aikatawa. Sakamako ne mai kyau.
A yi bayani kan doka wajen al'amarin duniya. To, da malamai ba wajen koyar da mutane.
أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا، فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين.
To kun gani abin nan, barayi suna taruwa su yi ƙungiya su tafi nema. Wasu suna taruwa su yi ƙungiya su tafi, amma malamai ba su iyawa. Domin shaitan bai bari. Kun gane ko? Wa nada ashabul jannati ashaban nar. Bayan haka nan in kowa ya zauna, yan aljanna sun ka zauna cikin aljanna, yan wuta suka zauna cikin wuta, to ga wani abu da zai auku. Wa nada ashabul jannati, sai yan aljanna suka kirai ashaban nar, yan wuta, domin ko abin nan, ko daga cikin aljanna, daga gidanka kana iya tsinkan ko ina. An karwata ma wa rabbana haka, sai su ce mu kan mun sami abin da ubangijin mu ya muna alkawali da shi, mun same shi gaskiya. Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Ku kun sami abin da ubangijin ku ya muku alkawali ya zan gaskiya ne, cewa wanda ya shiga wuta zai abin nan, wanda ya yi irin aiki irin naku zai shiga wuta, kun samu alkawalin na haka ne? Qalu na'am, eh, mun samu. Fa adana mu'adhdhin bainahum, bayan haka nan sai mai yekuwa ya tashi tsakanin su. Na damu na da wani mai yekuwa ya tashi bai da fari kai tsakanin ga ɗan wuta nan damu gare shi, ga ɗan aljanna damu gare shi, ga ɗan wuta an hagu gare shi. Yayi kira kira wanda zai jiyar da su su duka, ya ce Allah natullahi ala zalimi, wato la'ana Ubangiji ta tabbata bisa ga azzalumai waɗanda Allah ya aika ba da hukunci sun ka kibi sun ka bi abin da suke so. Ci gaba.
الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون.
To cikon yekuwar dai an wato la'ana Ubangiji ta tabbata akan azzalumai waɗanda yake suna kaucewa mutane, suna karkatar da mutane an sabilillah, daga hanyar Allah ta ƙwarai.
Wa yabuna wajen kuma suna neman hanyar nan ta Ubangiji ta zama karkatatta. Wa hum bil akhirati kafirun, kuma su sun kafirta da lahira, saboda haka sun shiga cikin wuta. Allah ya la'ane su da wannan shine ya kuwa da za a yi. Ci gaba.
وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون.
To kun ga wato faifan farko an bayyana mana yadda yan aljanna sun ka shiga babu bai babu hasada ba komai, suna zaune har suna godiya. Sannan aka ce an kai kira an kace sun gade wannan aljanna har abada. Sannan kuma yadda su yan aljanna sun ka kira an faifai na biyu suna ganin juna, ko ba haka ba? Da faifai na uku biyu kuwa da an kai tsakanin su aka la'ani abin nan azzalumai. To ga faifai na huɗu, wa bainahuma hijabun, tsakanin su kuma ga wani shamaki, akwai wani su abin nan bango sama da shi, wato abin nan ɗakin abin nan hili ne, ana iya tsinkan wuta, ana iya tsinkan aljanna. Wato wa bainahuma hijabun, tsakanin su akwai shamaki, shine yake ce masurul a'rafi, sunan Benin a'rafi, wato ko abin nan katanga ta a'raf. Wa alal a'rafi rijalu, akan wannan so abin nan wannan gini wanda ake cewa a'raf akwai maza a kai. Istawar hasanatu musayyatun, ayyukan su na ƙwarai da muyagu sun yi daidai kamar yadda yake cikin hadisi. Wato kenan aikin su bai kai su shiga aljanna ba, sannan kuma mugun aikin su bai kai su shiga wuta ba, sun yi daidai sai aka aje su suna tsakani. Wato ya arifuna kullum da sima, sun san kowa da alamomin su, in sun ga yan wuta sun san su, in sun ga yan aljanna sun sani, domin yan aljanna da farin fuska, wato wannan shine alamun mu'mini. Sannan bakin fuska ga kafirai luruyatun lahum, wato lokacin da duk sun kadiba za su ga su ce waɗannan yan wuta ne, waɗannan yan aljanna, suna sama su. Wa nadaw ashabul jannati, su yan waɗanda akan araf sai su kirai yan aljanna su ce assalamu alaikum, ku kan amince ya tabbata gare kun ji daɗi. Lam yadkhuluha, su mutanen araf ba su shiga aljanna ba, amma hum yadkhuluna, suna tsammani, suna buri, suna ta Allah samu da Allah samu haɗu da ku, wato suna faɗai da shigarta. Qala Hasan lam yusimhum illa karamatan yuridu Allah bai sa musu tsammani ba sai don yin wani alheri wanda yake so musu. Wato ƙarshe za a taho abin rahama Ubangiji ta rinjaya. وروى الحاكم، حاكم يا رويته عن حذيفة قال بينما هم كذلك، suna nan iz ala alaihim rabbuka, suna cikin wannan hali, suna sama su ga wuta su ga aljanna, sai Ubangiji ya bayyana gare su. Fa qala qumu udkhulul janna, ku tashi ku shiga aljanna, wato na gafarta muku.
To sai na samu mata da maza su ko?
Akwai maza akwai mata.
Kada za ka mata mara uba ma da yake na gurin gaskiya ne wanda aka ambata mara uba.
Mani?
Shi wanda yake mara uba.
Mara uba? A'a, wato abin kana nufin shege baya da laifi, shege baya da laifi. La abin nan la nukallifu nafsan illa wus'aha ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Uwayen sa adda laifi, in yayi imani yayi aikin ƙwarai sai shiga aljanna.
Baya zama wannan gurin.
Eh bai, amma bai zama wannan wuri. Wa idza surifa absaruhum, sai an ka karkatar da
وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين.
To wa idza surifa absaruhum, an karkatar da gannan abin nan ganin tilqa ashabin nari wajen mutanen wuta, wato yan ka karkatar da ganin domin ba ku diba ba kullum yan wajen aljanna suke kallo, sai da ƙarfi a juyo da su. Wato yan ka karkatar da fuskokin su zuwa ga wajen yan wuta. Qalu rabbana la taj'alna ma'al qawmi zalimin, ya Ubangiji mu kada ka sanya mutane da mutane azalimai, kada ka sa mu cikin waɗannan. Kun ga wato sai da ƙarfi an karkato su ba su dibin su. Bayan kana sai su yi addu'a Allah ya tsare su. To wanada.
ونادى أصحاب الأعراف رجالا يعرفونهم بسيماهم قالوا ما أغني عنكم جمعكم وما كنتم تستكبرون.
To bayan sun yi addu'a, ya Allah, kada ka sanya mu tare da waɗannan miyagun mutane, su mutanen Arab. Daga nan kuma sai su kai wasu waɗanda sun ka sani a cikin wuta. Wana da ashabul araf, su mutanen Araf su kirai da jalin wasu maza da sun ka sani, ya riku na hun ma sun san su da alama. Qalu ma agana ku yanku ya wani ne kai kanan dukiyar da ka samu duniya ba ta amfane ka da komai ba. Dukiyar da ka tara ko koyi abin nan yawan ku bai amfane ku da komai ba. Ma kun sun saka da da kuka san kuna yin girman ka bai amfane ku ba. Ai wasu kibar ku haka nan girman kan ku anin imani da gaban imani. Wa yaqulu lahum musirina ila du'afa'il muslimin, kuma suna faɗin haka nan suna ishara zuwa ga masu rauni daga cikin musulmi. Bayan sun yi magana, ci gaba.
هؤلاء الذين أقسمتم لا ينالهم الله برحمة ادخلوا الجنة لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون.
Bayan da suke, wato lokacin da suke jijin mutanen wuta, suna cewa wane dukiyar da ka tara da yawan mutanenka da 'ya'yanka ba su amfane ka da komai ba. Sannan su komo ga waɗannan yan aljanna, cikin su akwai masu rauni waɗanda ake walakantawa cikin duniya. Su ce a ha'ula alladhina aqsamtum, waɗannan su ne waɗanda kun kai rantsuwa la yanaluhum illa bi rahma, Allah bai sami da rahama ba. Waɗannan masu raunin nan waɗanda sun shiga aljanna, su ne kuke ce Allah bai samu da rahama, ga su cikin aljanna, su wai su gan su. Kun gane ko? Bari in kare wannan. Wa qad qila lil ladina aqsamtum, wato an ce lil ladina aqsamtum, waɗanda kun kai rantsuwa ala dan adam da kullum mun janna, kuke ba ku ne za su shiga aljanna ba, ku ne masu shiga aljanna, ku masu samu. To sai abin nan kila da wato an ce musu ga su masu rauni, an ce musu udkhul jannata, ku shiga aljanna, wala khawfun alaikum, babu tsoro gare ku, wala an tasu ku zan ba su bakin ciki ba. Ga su abin da an ce musu, ga shi abin nan, ku tuna lokacin da kuke walakanta to ga su an ce muku ku shiga aljanna, babu bakin, babu tsoro gare ku, babu bakin ciki. Wannan bai ishe ku abin nan nadama ba? Wannan duk gargaɗin mutanen Araf ne. To ci gaba.
A
أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
To bayan an rufe faifan yan Araf da muhawarar da take da tsakaninsu da yan aljanna da yan wuta. Aikin su ya yi, wato aikin su na ƙwarai da mugun aikin su ya yi daidai. Mugu bai rinjaya ba balle su shiga wuta, amma na ƙwarai bai rinjaya ba balle su shiga aljanna.
Allah kuma ya sa.
Ka gane, ayyukan ne yana yi wa sun imani amma ba su yi ayyuka ba, ko kuma sun yi aiki ɗan kaɗan, sannan kuma sun yi ta laifi, ga an ce haƙƙin wannan, karɓi haƙƙin wannan, a kan wajen hisabi ka ɗauko ba suka da yawa. A daidai lada na a yi ta abin nan zuba masa zunubi na biya har ya zan bai da komi. Ka gane, iri iri za su taho iri iri, Allah tsare mu abin nan, kada mu zan cikin su, ko da yake za su shiga aljanna. Wa nada ashabun nar ashabul janna. Bayan haka nan ga wani faifai magana tsakanin yan aljanna da yan wuta. Wa nada ashabun nar ashabul janna, yan aljanna suka, yan wuta suka kirai yan aljanna, suka ce musu an afidu alaina min alma, ku don Allah ku zubo mana daga ruwa, ku dan ruwan nan da kuke sha, ku dan watso mana mu ji sanyi. Aw ma za ku la ko ku dan jefo mu daga abin da Allah ba ku na abinci, a dan ku jefo mana sauran burodin da kuke ragewa. Wa qalu, sai na aljanna su ce a'a, inna Allah haramahum al kafirin, Allah ya haramta su ga kafirai, ba su cin su, ba su samun waɗannan ruwa. Saboda ku yi haƙuri, babu Qalu inna Allah haramahu babu wato a'a akwai shi amma wajen baka yake. Eh, to ci gaba. Alladhina tahabu.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننسيهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
To wato su da ya aljanna su ce waɗannan ruwa da abincin aljanna Allah ya haramta su ga kafirai. Su wane kafirai? A waɗanda aka hana ma waɗannan abubuwa. Allazina takhadhu dinahum lahawan wa la'iban, waɗanda sun karɓi addinin su wasa, wato abin shagala, ɓata lokaci, wa la'iban da wasa, wato suna yi ba wai suna niyyar samun wani abu ba, domin abin da an wasa kan abin da kake yi baka san akibar shi ba. Wanda domin wanda ke yi bai san akiba ba shine bai damu da yadda yake yi ba, ko a karɓa ko a karɓa duk da ya samu dai abin bata lokaci. Wagarar mul hayatud duniya, rayuwar duniya ta ruɗe su, ko ne kafirai waɗanda yake Allah ya haramta musu ruwan aljanna, ya haramta musu abincin aljanna. To sannan Allah ya yi magana cikin wannan hali ya karɓa daga mutanen aljanna ce al-yawma nafahu, yau muna mantawa da su. Kama na su da ma'anin hada, kamar yadda sun kamanta da haɗuwa da yinin su yau, wato kenan za mu ƙyale su kamar yadda sun ka ƙyale su haɗuwa da yinin su yau, ba ruwa ba abinci, su zauna cikin wuta. Wa ma kanu da na yahadun, da abin da sun kasan suna yi na mutu game da ayoyin mu, don haka wato mun manta da su, mun ƙyale su cikin wuta. Allah tsare. Eh, lai da mu ci gaba.
ولقد جئناهم بكتاب فصلناه على علم هدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Kana da Hausa? Ina ne? Wala kad ji'nahum bi kitabin. Allah ya ce duk waɗanda sun kaki suka yi mutum ayoyin Allah ba wai ba su sani ba ne, lalle mun zo musu da littafi, wato shine Qur'ani, fassalna wa mun bayyana shi daki daki bil akhbar da labura wal wa'd wal wahid da kacewa da abin nan da kawai ala ilmi, ko ni mun rubuta shi da ilmi sosai, ba wai rubutun da mutum bai ganewa ba, mun rubuta shi bisa ga sani ba bisa ga kaddarawa ba. Mustamila ala ilmi wa sira il ta'zim, wato an yi abin da an ce ala ilmi bisa ga wani ilmi, wato da ilmi, wato ilmi na sosai. Kudan kuma shi littafin da aka zo musu da shi wato shirya wa rahmatan kuma da rahama da qawmin yu'minun, ga mutanen wanda aka yi imani. Amma duk da haka sun kai musu suka yi, don haka wato kenan ba za su samu ruwan aljanna ba. To ci gaba.
هل ينظرون إلا تأويله يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل غير الذي كنا نعمل قد خسروا أنفسهم وضل عنهم ما كانوا يفترون.
To su masu musun ayoyin Ubangiji, wato tun a nan duniya ga shi an kawo musu littafi sun yi, to me suke jira? Hal yanzuruna, akwai wani abu da suke jira? Illa ta'wilu, sai aqiba al'amarin da an gaya musu shi ɗaya suke jira ya taho musu, ba sani ba. Yau mai yati ta'wilu, ranar da fassara shi wato ke zuwa kenan, azabar ta zo ko kuma ni'imar ta zo. Ya qulu alladhina su waɗanda sun ka manta shi, sun ka aiki da shi min qablu gabanin mutuwa, wato suka bar imani da shi, za su ce qad ja'a rusul rabbina bil haqqi, lalle manzannin ubangijin mu sun zo muna da gaskiya. Wato fa hal lana min shufa'a, to yau muna da masu ceto shin?
Yashfa'u lana, su ceto gare mu, ko akwai masu ceto su cece mu? Aw nuraddu fa na'mal ghayra alladhi kunna na'mal, ko shina yiwa a mayar da mu duniya mu yi aiki ba irin aikin da mun kai na farko ba, wato mu kaɗaita Ubangiji mu bar kahirci. Fa yuqalu lahum la, a babu masu ceto gare su, sannan kuma ba a mayar da ku balle ku canza aiki. Qala ta'ala, sai Allah ya ce qad khasiru anfusahum, sun yi hasarar rayuka, ay saru ila halak, sun zama wato ay sun saru ila halak, sun zama cikin halaka. Wa dalla anhum ma kanu yaftarun, duk abin da sun ka tsaka suke tsakawa na ƙarya suna cewa wani zai cece mu, wani zai cece mu, duk wa abin nan ya bace. To ci gaba.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين.
To bayan ta idan bayan arewa wancan karatu min halqil insan na halittar mutum wa ma yaudu ilaihi da abin da yake komawa zuwa gare shi, wa ma yaudu ilaihi amruhu. Ba mun yi maganar halittar mutum ba tun daga Adam da jayayyar da an kai da ke dan kuma da hukuncen hukuncen da an bayar wanda yake za a koma. To yanka kilo siyaku bayan haka nan magana sai ta kira ta ila ardi ma fi malakutus samawat, kamar ana nuna wa mutane abin da cikin sammai, mulkin sammai, wal ardi da ƙasa. Li yarudda al-bashara bani adam ila rabbihim, don wannan dibin abin da cikin sammai da ƙasa ya mai da bani adam, wato mutum wanda yake ƴaƴan adam, ya mai su zuwa ga ubangijin su allazi khalaqa hadha al-wujud, wanda ya khalaqa wannan abin da aka samu ne sammai da ƙasa. Li yad'uhu tadarruan, don su bauta masa, su kire shi suna masu kankan da kai, wa khufiyatan kuma suna masu boyewa sauti, wa ina bata kuma suna masu mai da al'amari gare shi, wa khushu'an suna masu kankan da kai zuwa gare shi. Wa qala ta'ala, ga kina yadda an kire shi. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa samawati wal ardi, lalle ubangijin ku Allah, ubangijin ku Allah ne allazi khalaqa samawati wal ardi, wanda ya halitta sammai ya halitta kasa, fi sittati ayyam, cikin kwana 6, kamar irin kwanukan duniya, ai fi kadari ha gwargwadon kwanukan duniya, kamar daga Asabar zuwa Alhamis. Li'annahu lam yakun shamsun, domin babu rana balle kaddarawa ne, domin babu rana balle ta gewaya a fannin yini da dare. Walau sha a khalaqahum fi lamhatin, da Allah ya so halitta sammai da ƙasa yana yiwa cikin ɗan lokaci guda, cikin sakan guda duk auku. Wal udul anhu li ta'lim khalqihi tasabbuta, amma ya karkata daga yin haka nan yayi cikin kwana 6 don ya nuna wa mutane ko ni za kai da natsuwa, kada kai gaugawa, kada ayi rashin. Kun gane ko? Wato ya halitta sammai da ƙasa cikin kwana 6, sun masawa alal arshi, sannan ya daidaita akan al'arshi. Wa huwa fil lughati sarirul mulk, abin da al'arshi gadon mulki. Wal murad bihi kuna, amma abin da ake nufi da shi nan wani jismi ne, wani jiki ne na haske wanda an maɗaukaki ya hau yana akan kowane abin nan jikin kunna, wato taurari da watanni da komai wanda suka sani suna cikin wannan jiki da ake ce ma al'arshi, ya je wa su. Istawa alaihi Allah, Allah ya daidaita akan shi daidaita wanda ta dace da shi. Kun gane ko? Baka cewa ga yadda abin da ya daidaita, domin laisa kamithlihi shay'un wa samiul basir. Yughshil layla nahara, Allah ya sanya dare yana ruhewar rana. Kun ga wannan wani nau'in ayan abin nan hikima ne na Ubangiji, rana ta zo dare ya zo, wannan ya ruhe wannan. Yanzu hafisan kullun dare yana neman abin nan rana, wato lokacin rana da gaugawa, shari'a da gaugawa, rana ta taho dare ya taho, kowane na jin wani. Wal qamar wan nujum, sannan kuma wata da taurari, wal qamar wan nujuma, wato wata da taurari, Su kuma an kan da wal qamar wal nujum musakhkharatun, su duka horarri ne, ga suna suna ta gudana, suna ba ku amfani, kuna da sanin, kuna sanin gidan kwanukan ku da su, kuna sanin watanni, kuna sanin lokacin ibada, lokacin shuka, lokacin girbi, duk ga sunan waɗannan ni'imar Ubangiji. Suna an hore su da amuri da umarnin Ubangiji da ikon. Ala, saurara ya ku jama'a don kun yi imani. Lahul khalqu wal amru, Allah shi ɗaya ke ya amal da suna aiki, amma ba shi halatta, halitta Allah yake banta da ita. Tabarakallahu rabbul alamin, albarkan Ubangiji sun bayyana, wanda shi shine ubangijin sa ne. Kai buɗe da nan ko ina za ka ga albarka ta ba na shafa, ga iska na komi ga shi nan. Jami'ul makhluqat al-ulawiyya wa sufliyya, wato abin nan abin da alami dukan halittun Ubangiji na sama ko na ƙasa. Wa idza fahimtum anna rabbakum la, in kun ka fahimci cewa ubangijin ku Allah ne, huwa maliku ma kuma shine ya mallaki duk abin da an ka ambata, wal mutafarrid bi tasarrufi, kuma shi ɗaya ne ke jiyar da komai, shi ke bayarwa, shi ke rasarwa, shi ke hanawa, shi ke komi da samarwa da rasarwa, sarwa duk shi ɗaya ke yi. To in ya zan kun gane haka ne, ni za ku yi fad'u ud'u kenan.
ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين.
To in kun san haka nan, fad'u, ku kirai rabbakum, ubangijin ku wanda Allah, ta daura kuna masu kankan da kai, ai ta zallula wasu bai san kuma ku yi ɓoye, kada ku yi titi titi kuna kuwa. Wala ta kada ku ƙetare haddi, ku yi abin da Allah bai ce ba. Innahu la yuhibbul mu'tadin, Allah ba ya son mai ƙetare haddi bi du'a ila takaddud, wa wurin roƙon sa ya kai kika yana kuwa. Kun fahimta ko? To ci gaba. Mun yi kusa.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
To tun da aka ce ku bauta ma ubangijin ku wanda ya yi wannan samai da ƙasa, kuma wala tu ku fil ardi, kada ku yi banna cikin ƙasa da yin kafirci da ban da yin zunubai. Ba da islaha, bayan an gyara ta, an aiko manzanni sun gyara ƙasa, to kar ku ɓata ta. Wad'uhu khawfan wa tama'an, ku kirai Ubangiji, ku ba ku kaɗaita shi, khawfan kuna masu tsoron azabar shi, wa tama'an ko kuma kuna masu faraji ma inda ga din da gare shi min rahmati. Akwai wasu masu cewa ka bauta ma Allah ba don tsoron azabar shi ba, kuma ba don son rahamar shi ba. Wannan ibada ta shedan ce. Annabawa an ce yad'una na ragaban wa rahaba, annabawa suna kiran, suna roƙon Ubangiji, suna kwaɗayin rahama, suna tsoron azabar Ubangiji. To in ya ban haka ne, wani bawan Allah ya kama annabawa? Saboda haka cewa ka bauta ma Ubangiji ba don tsoron azabar shi ba, ko ba don son rahama shi ba, ya ce kenan ka bari. Don ko Ubangiji in ya san ubangijin sa zai ba shi komai, sai ɗayan bawa in ya san ubangijin sa zai ba shi abinci, ba zai sa yayi ba, sai ya gudu. Kuma in ya san ba zai yi masa duka ba, ko ba zai yi ba, sai ya kwance sa. Kun gane ko? Eh.
Hadisin da ke cewa ka dinga kiran Allah har ka
Eh, abin nan komai yanzu wanda ya tsaya ya ce ai shari'a da kyau, ya za a ce masa?
Cewa Allah Allah.
A'a, wannan don ka faɗi Allah Allah ba kai abin da yake wani kai. Eh? Ka ƙara zunubi kenan.
Ƙarsa mana mana da Allah.
Kun gane?
Ƙarsa mana ƙarsa.
Wala tusidu fil ardi, kada ku yi barna cikin ƙasa wa ba da islaha, bayan gyara ta da magani. Wad'uhu, ku bauta ma Ubangiji khawfan wa tama'an, kuna masu tsoron azaba shi, kuma kuna masu tsammanin samun rahama. Inna rahmatullahi qaribun min al-muhsinin, kuma rahama Ubangiji kusa take ga masu kyautatawa. Ay al-mu'minina, masu da'a, al-mukhlisina lahu du'a, wanda yake suna masu tsarkakewa aiki gare shi. Wa tafsir qaribin al-mukhbar bihi an rahama li idafati ila Allah. Kun ga ce inna rahmatullahi qaribun, ba ce qaribatun ba. Ga shi ko mace ce. Domin an ka jingina mace ga namiji, to habari yana iya zartuwa namiji. Rahmatullahi qaribun min Allah. Ko kun haka ko ba sai qaribatun ba. Wa zakara min anwa'i rahmati zahira ma yastadillu bihi al-batina.
Kuma ga nau'in ya ambaci nau'o'in rahama bayyanannu waɗanda yake in ka gan su kana ganewar ta koyi akwai min duniya na duniya min ma yustadallu bihi ala al-ukhrawiyya. Kuma in ka gani umomin duniya kamar yadda an kai ka san kenan na lahira akwai. Kun gane ko? Kamar shekara 30 nan bayan an ce za ka samu ruwan sirri, za ka sami abin nan lantarki daga kayan jeba kuwa Kaduna, ba mai iya ganewa sai mai tunani. Ga talabijin ga suna ana magana da nan, ka yi magana da Makka cikin telefon. Wa min ihya'il ardi al-maitati, haka nan kuma rayar da an kasa matatta, ma yustadallu bihi, abin da ake shiryarwa da shi, ake hujja da shi ala ihya'i mauta. Kaga kasa busassa ba komai a kanta, ayi ruwa nan da nan shi ne ko danye. Wal ba'thi ba'da al-maut, da tayarwa bayan abin nan, bayan mutuwa. Fa qala yaji, wato waɗannan da aka yi suna nuna wa kenan abubuwan duniya suna karantar da mu abin da aka fi lafiya. Wa huwa alladhi
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa alladhi, wato Allah dai wanda ya muku waɗannan ni'imomi na duniya don su shirye da ku ga na lahira, shine yanzu da ya ke aiko iskoki bushiran bayne da rahmati, suna masu bishara gaba ga rahmati. Wato zai aiko iska wanda yake zai bishara da cewa rahama za ta zo ta ruwan sama, ba haka girgije ke zakuwa ba, iska ya taho ta kwan, sannan girgije ya taho da ruwa. Mubashirati, wato suna masu bishara cewa ruwa na tafe, ai kudaman nan gabanin ruwa. Wa fi qira'atin bil nun badal al ba'i wa bi sukun sin bin misran ka khafifan, wa fi ukhra bi sukuniha wa fath nun masdar misran, wato ana watsawa. Wato shine ya aiko iskoki gaba.
Iska ba da jami'i Hausa. Iska suna ce.
Ana da a cikin Qur'ani duk inda an kace rihu kawai azaba ne, duk inda an kace riya wato rahama ne.
Iska rahama.
Iska rahama.
Ya zama hauka.
Hatta idan aka Allah sahaban su kala, har lokacin da wato an aiko irin iskan nan na rahama yana tafiya gabanin, yana bushara da cewa ruwa na tafe. Hatta idan aka Allah sahaban su kala, har lokacin da shi iskan nan ya ɗauki girgije su kala masu nauyi, su biyu girgije da nauyin sa iska ya ɗauke shi. Wato in ya yi nauyi ya taho ya rufe sama, tukuna mu kai mu shayar da girgijen nan, mu narkar da shi, mu shayar da shi li baladin mayyitin, da gari wanda an matacce, wanda yake babu ciyawa ba komai fadiyar la na ba ta babu su gare shi. Mu waƙa waɗannan ruwa da iya ya don rayar da ruwan, don rayar da ƙasa. Wa anzalna bihi ma'a, mu saukar da garin nan, mu saukar da ruwa. Wa akhrajna bihi min kulli thamarat, mu fitar game da ruwan nan wato na kowane nau'in kayan itace, wani ja, wani baki, wani rawaya, wani mai daɗi, wani mai daɗi, ga shi nan. Kazalika nukhrijul mauta. To kamar yadda an kai ruwan nan, kun ga wato iskan nan ya yi da mai zakuwa da bushara, ya yi kama da mala'iku, ya yi kama da annabawa waɗanda ke zakuwa su mutane bushara. Ruwan da na sauka su ne ayoyin Ubangiji. In sun ka sauka, wanda ya yi imani, shi ke na imanin nan zai haifar da aiki na ƙwarai wanda zai ga rahama ga mutane. Kun gane ko? Wato hakan kuma abin ne sun mutu a tayar da su, haka muke tayar da matattu kamar yadda an ka hidda tsirin nan shi kuma. Kazalika muke hidda matattu, haka dai muke hidda matattu daga abin daga kabruka su zuwa ga rayuwa. La'allakum tadhakkarun, mun nuna muku wannan kila za ku yi tunani ku yi imani. To ci gaba. ثم بين.
Sauran awa guda.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
To kuma bayyana shi ma ya bayyana ga abin da aka ce annal bilad mustaifa, su ka garuruwan kamar yadda kun ga ruwa in ya taho zai sa ciyawa ta fito ko? To kamar yadda abin nan mutane suke daban-daban, su ma garuruwa haka nan suke daban-daban. Wani yana ruwa, ruwa ya sauka amma bai amfanin sa. Kun gane ko? Kamar yadda in Qur'ani ya taho, ayoyi sun ka taho, wasu mutane su yarda, wasu su yarda. Kuma wato ya bayyana ga abin da aka tafi annal bilad mukhtalifa, wato su garuruwa wato sun saba ma juna fi awali haka halika su misal ikhtilafin nas, kamar saba wa mutane fi istijabatin li li amri Allah ta'ala, da umarnin Allah. Don haka yake wal balad tayyib, gari ko kasa wanda yake mai daɗin, mai kyawun Jigawa, mai kyawun kasa, ya khuruj nabata, yana fidda tsirin sa bi iznin rabbi, da iznin ubangijinsa. Wato tsiri zai fito amma ba ƙasar za ta fitar ba, da iznin Allah ne ko? Hada mithlun lil mu'min, wannan ya kama da mu'mini ya kuma ul mau'iza ta zuwa azu wa yantahu biha, kamar idan ruwa ya sauka da kasa mai kyawu sai ta hidda shi. Haka ne shi ma mu'mini in ya ji wa'azi, ya ji ayoyin Qur'ani, sai imani da shi. Kun gane ko? Wanda zai abuta gari wanda ya yi muni, wato kenan mai ƙasar gishiri ko la ya kharju illa nakida, irin sa bai fita illa nakida, sai fa da yankanan ne, ko ya fito sai fito yankane, asiran bi mashaqqa, ta fito da wuyan fita. Wa hadha masalul lil kafir, fi misali lil kafir. ثم قال تعالى sannan Allah ya ce kama bayyana fi ma zikira min annal bilad mithl nas, kamar yadda ya bayyana cewa garuruwa ma kasa kamar mutane take. Min haka daga cikin kasa akwai mai kyawu wanda yake kamar mumini, wanda yake tana hidda ciyawa ta kai amfani da ruwa. Wannan halaka bi akwai mummuna kamar kafiri wanda yake komai wa'azin da an kai masa ƙara cirewa da yake yi. Kun gane ko? Don haka yake kazalika nusarriful ayat, haka muke bayyana wa ayoyi daki daki li qaumin yashkurun, ga mutane wanda ke gode ma Allah, fa yu'minuna fi iman. To na abu na ajiwa.
أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
To laqad qala Allah ta'ala tabaraka wa ta'ala fi awwal sura ko wato farkon sura, wato Allah ya ce kan min qaryatin ahlakana fa ja'aha ba'suna bayatan aw hum qa'ilun. Da yawa gari wanda yake mun ka halaka su saboda sun ki sauraren wa'azi, azabar mu ta zo musu da dare ko ta zo musu lokacin da suke kailula baccin safe ko. Wal'ana yajurru al-uqula ila Masari qura, wato yanzu kuma su alƙaryun nan an jawo hankalin mu zuwa ga abin da an ɓaci misalai gare su, wato yadda sun ka faɗi su alƙaryoyi na waɗanda ke sun asa ahluha, wato mutanen alƙaryun nan sun saba ma Allah. Fa haqa alaihim alhalak, sai halaka ta wajen gare su wanda ma da darka cewa tasdiqan lin nuzur, don gaskatawa ga masu gargaɗi. Wa hum min bani adam alladina akhraj shaytan abahum ko abawayhum min aljanna. Kuma su waɗannan alƙaryun suna daga cikin ƴaƴan Adam waɗanda yake shaytan ya da ubansu da uwarsu daga cikin aljanna. Wakila lahum, aka ce musu la tattabi'u khutuwati shaytan, aka yi musu gargaɗi aka ce kada ku bi hanyoyin shaytan, inna shaytana lakum aduwwun mubin, shaytan maki ne gare ku bayyananne. Wa unziru ala aidi rusul, an kai musu gargaɗi ta hannun manzanni. Wa tabu shaytan, amma sai suka ki manzanni waɗanda yake dangin su kuma wanda yake abin nan ɗan uwansu. Wa tabu shaytan, suka bi shaytan wa abin nan wa auliya da masoyan shaytan wanda yake maciyin ubansu maciyin su. Wala ku sharra masira, sun ka haɗu da makoma wadda take zama sharri. Fa fi qisasihim ibratan li hadhihi al-ummati al-musallama muslima, ga ba da labarin su to akwai wa'azi ga wannan al'umma wadda ya cika musulmi don kasa bi hanyar su.
Allah ya tsare. Yace wala qad arsalna nuhan, lalle mu aiki Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Fa qala ya qaumi ibudullah, ya ce ma mutanensa shi Nuhu, ya ku mutane na, ku bauta ma Allah. Ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abin bautawa wanda ba shi ba. Inni akhafu alaikum azab yawmin azim, kuma ni ina yi muku tsoro in ba ku bauta masa ba, in ba ku kaɗaita shi da ibada ba, ina muku tsoron azabar yini wanda yake mai girma, shine ranar kiyama. Wato wannan shine gargaɗin da Nuhu ya yi musu. To qala al mala'u.
قال الملأ من قومه إنا لنريك في ضلال مبين.
Qala al mala'u, sai shugabanni, kullum shugabannin mutane su ne mala'u. Wato sai shugabannin mutanen su min qawmi, wato shugabanni daga cikin mutanensa suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, lalle mu muna ganin ka cikin batoci bayyanannu, ba ma bata guda ba. Abubuwan da kake faɗa na cewa abi Allah dai da duk al'adun nan namu na girmama uwaye da kakanni da menene da gumakan mu duk a bar su, muna ganin ka cikin ɓace-ɓace ma waɗanda an bayyana ne.